Barau yake ogan kansa, ni ma ogan kaina ne. Ina Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake oga, ni ma ogana ne. Suna da magoya baya a ƙasansu, ni ma ina da magoya baya a ƙasana. To amma magana cewa sun ba Abba goyon baya gaskiya ne, kuma Barau mai son zaman lafiya ne, mai son ci gaban jihar Kano ne. Ya ba Abba goyon baya ne domin ya ƙarfafe shi, ya kawo jihar Kano ci gaba da sauransu. Sannan kuma ya faɗa ya ce duk waɗanda suke ƙasansa da 'yan ƙungiyoyinsa gaba ɗaya su fito su ba Abba Kabir gwamnan jihar Kano. Amma ka sani bana daga cikin 'yan ƙungiyoyi na Barau. Kuma ka sani ni ƙungiya ta Arewa Media Group Organization, amma Barau mutumin kirki ne. Shi yasa kake ganin na ce idan ya ba da umarni zan iya bin umarni, amma na me na ce maka wancan karan? Na ce sai na duba na gani. Barau, magana ta gaskiya, ina son sa, ina ƙaunarsa, domin Barau ya taimaki talakawan jihar Kano, ya taimaki kwamanda. Kuma duk abin da ya zo da shi, wallahi ina tare da shi. To amma a siyasa, tunda kusan za ka ga cewa gaba ɗayansu a siyasa na girmi Barau. Ganduje sa'ana ne a siyasa, 1978 NPN, ni kuma ina PRP. Shi ko dama Abba Kabir yaro ne a siyasa, yaron ɗan siyasa ne. Shi yasa idan an fito ni ba na bin yarima fa in sha kiɗa, saboda ba na buƙatar kiɗan. Galibin in zo in ce na bi gwamna saboda wani abu da zai bani, wa inda yanzu ake rububi afuwajan afuwajan mutane suna ƙauna Abba, suna son Abba, kuma na rantse maka da Allah a cikin kashi 10 kashi 7 ƙarya suke, ba Abba suke so ba, abin duniyar Abba suke so. Don haka ko ya cancanta ko bai cancanta ba za su fito su yi tallansa, za su fito su ce kaza kaza kaza. Amma ni Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ban shirya ba Abba haɗin kai ba, ban shirya ba Abba goyon baya ba, duk da Barau ya ba shi goyon baya. Ina so in nuna wa mutane ni ɗan siyasa ne da nake da al'umma a ƙasa na, kuma Buhari ya horar da mu a lokacin da ya ce ya ba mu zaɓi uku, ko muna cikin ANPP ko kuma mu shiga wata jam'iyya ko mu wata tamu. Ya ba mu lokaci, kaga ya 'yantar da mu. To ni ma haka zan 'yantar da magoya bayana. A yanzu ba zan taɓa ce maka zan yi Abba ba, domin ni ba zan bi yarima a sha kiɗa ba, saboda ba ka gane mutum mai ƙwazo sai tafiyar cikin sahara ta kama. To a tafiyar sahara a nan za a zubar da na zubarwa waɗanda suke bin Abba don abin da za su ci, da kuma waɗanda za su bi Abba don yi wa mutane aiki. Amma ina gaya ma ni yanzu ban shirya bin Abba ba a yanzu, kuma ba zan bi shi ba. Kuma wa inda mai girma Barau Jibrin ya faɗa ra'ayin kansa ya faɗa. Amma ka sani cewa ni kaina boss ɗin kaina ne a siyasa.
Amma me ya sa ka ce baka shirya ba kuma ba lalle ne ka yi tafiya ba?
Saboda ina so in nuna duniya cewa ni Kwamanda jikan NEPU ne, ɗan PRP, wanda nake da aƙida wacce na yadda da ita a kai nake binta kuma nake dusar da mutane a kanta. Idan ka kula, har yanzu Abba bai mun aiki na talaka da ya burge ni da zan bi shi ba. Har yanzu Abba bai wa talakawa hoɓɓasa ba, domin abu ɗaya yau Abba da ya raba mu da shi a Kano, wallahi tallahi zan yi Abba. Kaga matsalar ruwan sha da Abba ya raba mu da ita, duk da wannan mahaukatan kuɗi da ake samu, amma ka rasa ina kuɗin suke. Yau ruwa ya zama jarka ₦100. To sa kana da mace ɗaya, 'ya'ya huɗu, dole ka yi amfani da jarka uku ko jarka biyar da abinci da wanka da sallah.
A rana wai?
A rana. To 500 ɗin nan ina za ka same ta? Domin akwai masu gidan da billahi da azimu za su fito ba za su samu ₦200 ba. Kuɗin cefane ma wahala yake musu. Yau yara da manya mun zama 'yan garuwa a jihar Kano.
Amma a waɗansu unguwannin an ce an fara samun sauƙin ruwa.
Ƙarya ne, babu wata unguwa a Kano da take da ruwa, duk flashin ne, zancen banza ne. Ina so in gaya maka, kanmu yaudari kanmu. To kaga irin waɗannan ne da suke bin gwamnatin suka zama 'yan ma'abba ɗinta, su faɗa a rediyo abin da babu, ba sa tsoron cewa Allah zai tsaye da su a madakata. Ƙaryar da suka yi wa al'umma, al'umma suna cikin masifa, suna cikin bala'i na ruwa, babu ruwan sha, ruwan da za ka girki babu, wutar da za ta kawo ruwan Babu. Yanzu ana kwana 2 ba a baku wuta ba, za ka ga 150 suke cewa, saboda sai sun je uwar duniya tukunna, har bayan Goron Dutse za su je su ɗauko ruwa, su sayan ₦150 su shigo cikin gari. To mai amfanin gwamnatin Abba? Haka kawai sai in zo in yabe ta, talakawa suna cikin wahala, talakawa suna cikin bala'i, a dinga ƙaryar ana ba su wani 50,000 50,000 da sauransu.
Amma haɗewar da ya yi da su shugabanni ko su kusoshi a jam'iyyarka ba za ta watakila zaburar da shi akan wasu hanyoyi da za su hango masa da za su taimaka
Kai, ba za ta canza ba. Duk hankaki ne shugabannin waɗanda suke mai da kwanwani nasu. Don haka babu wani ingantaccen mutum idan ba Barau ba a cikinsu. Amma idan ka ɗauki su wancanan ka da yanzu ya yi tantal bateci, ba shi da tsuntsu, babu cirko, babu shugabancin jam'iyya. Yanzu ma jagoran za a cire shi da zaran nan gaba kaɗan mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya zo jihar Kano, za a wayi gari a ce Abba shi ne jagora. Kuma na rantse maka da Allah, Abba ba mutumin da zan yarda da shi ba ne na bi shi.
A siyasar.
A siyasa ba zan yarda in bi shi ba. Abin da iwa Kwankwaso zai iya mun fin haka, domin Kwankwaso tun yana zanin goyo i ɗauko shi shekara 40 da wani abu. Kai, an waye gari a wata mujiya ma ana cewa duk akawun ɗin Kwankwaso ba mai zuwa ije ya fidda kuɗi da siginecarsa idan ba Abba ba. Yau yi maka haka, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka yadda idan an cije ka sau ɗaya a rami ka yadda ka fada na biyu. Ai yi wa Kwankwaso butulci ya zama aya ga duk mutanen kirki. Su duk shugabannin nan sun yi butulci, amma babu watan cin amana da ba ta da addini, da ba ruwanta da addini, ba ta shafi addini ba, irin cin amana da Abba Gida Gida iwa Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan tsagwaron maguzanci ne.
Ai cewa ya yi misali an zaɓe shi ya saba Alƙur'ani, kitabullah mai girma. Akan me zai zo ya dinga bin ra'ayin wasu a gefe maimakon ya yi rantsuwa da Allah, ya san Allah shi kaɗai zai tasa?
Munafunci ne irin na siyasa. Don Allah ka rabu da irin wannan munafunci. Da can bai san haka ba kan a naɗa shi gwamna, mai isa bai faɗa ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɓata da aminan su tun suna secondary school, suna tare da shi akan tsaye da Abba, shi ya hana su yancinsu. Akan haka suka bar Kwankwaso, ba akan komai ba. Amma ka sani, Kwankwaso duk Kano ba ɗan siyasar da ike da aƙidar baya so ito zarta mabiyinsa irin Kwankwaso. Idan ka bi shi duk wahala, Kwankwaso a 44 local government, local ward 484, Kwankwaso duk inda ka fito daga jejin Kayo, idan naka ne, in ka zo gaban su zai ce wane ya garin ya da sauransu.
Baya manta masoyi.
Baya manta masoyi, kuma Kwankwaso akan masoyi ba abin da ba zai iya yi. Wannan halayya ce ta Kwankwaso.
To ai gashi na Fitar Abba, dukkanin magoya bayan su dukkan sun tafi, shi ma Kwankwason ya ja waɗanda suke ga su fi a lissafa.
Kowa ya sani. To ai tukunna bakin cikin siyasa a wajen gwamnan Kano tukunna ba yanzu ba. Na rantse maka da Allah, ba dai ya sha nononta na dama mai daɗi ba, wallahi sai ya ɗanɗana hagu. Ai cin amanar da yi, Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba a siyasa. Don haka bari in gaya maka gaskiya, ƙarshen fim ɗin ƙarshen alawa ƙasa, ina faɗa kallo zai koma sama don ranar da shago ya ɗauki giwa. Bara Kwankwaso ya shirya shiga ADC ya fito da ɗan takara mai quality ka gani. Wallahi waɗannan ma da suke tare da Abba sun bi shi ne don su ci wani abu, kada gwamnatin ta je ba a ci da su ba. Amma ƙarshe wallahi sai sun masa zaizayar ƙasa irin ta siyasa. Kuma waɗannan shugabannin da ya kama su Ganduje ta kuma abu ne. Ganduje ina yake da jama'a da zai taimake shi ya ci zaɓe?
A shi ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga, duniya ta gani, magoya baya sun goyi baya.
Ɗaga hannu wannan ba shi ne ba ne. Ai wannan ya ɗaga hannunsa zai zama da tasirin gaske ma babu irin Barau, domin Barau shi yake da jama'a. Kuma munafunci dodo ne mai shi ke ci. Duk irin haddasar da suke wa Barau da sauransu. To yau ga Barau, Allah ya nuna Barau bawan Allah ne, Barau mai gaskiya ne, Barau mai adalci ne, Barau mai son gwamnatin Bola Tinubu ce, Barau mai son gwamnatin Abba ne. Duk a cikin APC ba mai son Abba tsakani da Allah irin Barau. Duk sauran munafukai ne.
To ai ka ce ba za ka bi ra'ayin Barau ɗin da ya bayyana ba a yanzu misali.
To ai ni mai gidan kai ne a siyasa. Ina nan da Barau, ina da ra'ayin Barau, kuma har yanzu babu wani ɗan adam a cikin waɗanda suke bin Barau nake da hope ɗin cewa Barau zai iya zama gwamna, domin al'amari ne na Allah.
Ba ka sare ba.
Har yanzu har gobe ni ban sare ba, domin ai Al'amari ne na Allah. A lokaci guda ina iya canzawa kuma Barau ɗin ya zo ya zama gwamna. Babu ruwan Allah. Idan dai ya rubuta Barau ɗin ne zai zama, wallahi tallahi sai ya zama. Ko sama aka je da takarar, sai an komo da ita ƙasa an ba Barau. Wannan tsarin Allah ne.
Amma fa yanzu kake cewa jira ake yi mataimakin shugaban ƙasa ya shigo jihar Kano ya miƙa wulayar jagorancin jam'iyyar APC.
Kwarai, a mai da Ƙwarai, jagoranci ba. Kaga
Barau ɗin ma zai dawo ƙasan shi gwamna ke.
Ai dama a ƙasan gwamnan yake, amma wannan bai yarda ba, shine jagora yake ta wani zazzara idanu, babu irin Ganduje, kuma zai yi ga tsuntsu babu tarko. Dama shi bai da magoya baya a siyasa. Ba za ka taɓa ganin ɗan siyasar da bai rena al'umma ba shekara da shekaru tun a NPN. Yanzu idan ka ce waye yake da shi a lokacin santsi ko 99, babu ɗan siyasar da yake bin sa.
A cikin duk mutanen da suka a wancan tsohuwar
Duka a cikin mutane gaba ɗaya mutum ɗaya ne za ka ce shi ne Tumfafi. Tumfafi kuma ai ba da gaggan ɗan siyasa ba ne. Amma Barau yanzu idan ka lissafa ka ce irin su Takai, irin su wane ne, su wane ne, kaga dai ɗan bana bakwai ne Barau a siyasa, ko da ya daɗe a siyasa tun lokacin santsi muke tare da Barau, ƙwararren ɗan siyasa ne. Don haka ni Barau duk inda ya shiga wallahi ina tare da shi.